Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Jin tsoron Rabba, mahaifinta gashi musaki ne, sai dai bayi jin tsoron Rabba, buri na kuɗi ko ya ne ne, amma bayi jin tsoron Rabba.
Abin da nake so in gaya miki. Ina kuluwa?
Nan malam.
To alhamdulillah, haihuwa ta yi rana.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ice zai raba ni da yarinyar nan Murjanatu, to fa sai iya inda ƙarfi na yi ƙare.
Yo malam, wa ma zai fara raba mu da Murja?
Duk abin da ɗa yake wa mahaifinsa Murjanatu ta mana.
Ai malam, ni gani na yi a kullum kasuwancin nan ƙara bunƙasa yake yi.
Wallahi Allah ƙwarai. To alhamdulillah. Wai ko na karabito wai sai ya ce wai Murjanatu Murjanatu sai ka kai.
To, malam, ya za a yi? Farin jini ne ta riga ta ebo shi daga gurina. Shi yasa.
Bari dai sai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne?
Bako ne.
To ina?
Malam, to ko in ce in duba ga kowaye.
A tura Murjanatu.
Murja? Murja?
Je ki turo min ita. Ta je.
Ai tana wancan ɗakin nata ne shi
To ki je ki ce ta je ta leka ta ga ko wane ne. Ko? Kin tafi?
Ya sanu ko?
Ina ne?
Lafiya lau, ya gida?
Daman kai kake sallama?
Tabbas ni nake yin sallama.
Lafiya na ganka a gidan ma wannan lokacin?
Lafiya lau, wurin mahaifinki na zo ne shi yasa.
Mahaifin. Oh, to bayan shigan kira shi.
A'a, dakata. Watan magana da na zo da ita tana da nasaba da ke. Saboda kin san a shari'ar mu ta musulunci an shallanta mana cewar idan mutum zai nemi aure to ya fara daga iyaye. Wannan kusan shine dalilin da yasa na zo wurinki. Amma kafin wannan ina son da Allah ki gaya min dalilin da yasa kika ce ba za ki aure kwata-kwata ba.
Ban ga alamar yaudara da tare da kai ba. Amma kuma ban maka alƙawarin zan amince da buƙatar ka ba. Abubuwa biyu zuwa uku ne yasa na ce ba zan yi aure ba. Na farkon shine iyayena ba su da komai, ba su da kowa a duniya sai ni. Da ni suka dogara da wannan barar da muke yi. Yanzu idan na ce zan yi aure, ya za su yi?
Wannan ba hujja bace Murjanatu. Ina son ki san da cewa da samu da rashi na Allah ne, da lafiya da rashin lafiya na Allah ne. Sannan duk wani hali da bawa zai shiga ya kamata ya fawwala wa Allah, saboda Allah ne da kansa ya ce ka dogara da ni zan isar maka.
Na sani wannan gaskiya ne. Amma dalilina na biyu shine ina gudun gori. Ba na son abin da zai ɓata wa iyayena rai.
Ba za ki taɓa samun hakan daga gare ni ba.
Ba zan iya gaya maka dalilina na uku ba. Amma zan bari ka gana da mahaifina. Idan har za ka iya haƙuri da halina da halinsa, to shi kenan.
Na amince.
To, bari in shiga gida in ce kana kiransa.
To shi kenan, na gode.
Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah, baba makaho.
Yawwa.
Ya aiki?
Lafiya.
Ya ƙoƙari?
Ina ruwanka da ƙoƙari na?
Baba makaho, godewa Allah.
Ina ruwanka da ƙoƙari na? Ba na son ƙari. Kai abin da ya kawo ka gida na ka fita. Ba wannan.
To, dama dai na ni baƙo ne, ba ɗan nan garin ba. Sannan na zo sayayya ne shago, sai na ga Murjanatu. To, bai kamata a ce ni na kawo kaina da kaina a yanzu ba, kamata a ce iyayena ne suka zo. So amma da yake ganin garin da suke nesa ne, na ce to ni bara in fara zuwa da kaina, in yi so daga baya su sa zo.
Ina wuni?
Ina wuni? Na gajiya.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Baba makaho, godewa Allah.
Buluwa? Shiga ciki. Da babu ki tabo kina nan?
Ina nan ma.
To ta ki shiga ciki. Ai tun da za ce ki ninninke min kayana da aka wanke ko?
Godewa Allah, baba makaho, yawon baran da kullum kake da murja ka gane illa
Kin shiga? Ina jin ka bawan Allah.
Sunana Alhaji Sunusi Saminu, ɗan Alhaji, ana min inkiya da ɗan Alhaji.
To, kai ne alhajin ko kuma mahaifinka ne alhajin?
A dukanmu alhazawa ne mu.
Ina kake ɗan alhaji?
Gani.
Ai kai kake tafa da manya. Kai kake tafa da manya, ai magana ta ƙare. Kai Alhaji kace babanka ɗan alhaji, ga sunanka ɗan alhaji. Ka gama, ka fahimce ni? Lalle ba a yi mata miji ba, amma ba zan iya aurar maka da Murjanatu ba. Saboda cinmu da shanmu, rufin asirinmu, har tufar da muke sawa yarinyar nan ita ce. To yau idan na zo na aurar maka da Murjanatu, kaga zan ta gayyara. Saboda haka waye zai mun abin da Murjanatu take mun? Waye zai ɗauki wannan nauyin larura tamu? Yaro.
Ban ƙi saka ba baba, amma dama zan so kai shawara da iyalinka, idan akwai dama zan ɗauke ka in kai ka Turai domin a gyara maka idonka, tunda dai ba da shi aka haife ka ba, kuma za ka samu lafiya insha Allah.
To, yanzu kan ka taɓo inda yake mun ƙaiƙayi. Kuma ka je ka ban ƙi maganar ka ba, amma zan yi shawara da iyalaina. Abin da muka yi gobe sai ka zo ka ji ko?
Ba matsala insha Allah.
Yawwa.
Gobe an shawara sai a sanar da ni ɗin.
To ba komai.
Eh.
Eh, ba komai. Eh, kar ka damu. Na gode.
Baba, ga wannan 100,000.
Hmm?
Ga wannan sai a
Dubu na?
ɗari. A ga.
To, yaushe kake da lokaci gobe?
A goben koyaushe aka kira ni.
To ka zo man kamar shida saura kwata. Eh,
Shi da sauran mutan kamar ba a sauko da masallaci.
a'a, ka zo, mu nan biyar ma muke idar da sallah.
Oh, to yanayin da garin mu akwai bambanci.
Eh, mu biyar muke idar da sallah. An ka zo ka same ni ma ina jin radiyo a waje biyar da wani abu.
To ba matsala.
Eh, ikon Allah.
Insha Allah. To ya kyau. Tashi lafiya.
Na gode.
Tashi lafiya.
Na gode.
Madalla.
Eh, Allah saka da Alhaji.
Amin amin.
Allah saka.
Amin amin.
Mahaifinta ƙasƙantacce ne, amma ba rabba.
Murjanatu ai an yi miji yanzu.
Mahaifinta gashi musaki ne, sai dai bayi jin tsoron rabba.
Wallahi tallahi yanzu kan an yi miji. Wallahi tallahi.
Bakar ne.
To, na Alhaji an dawo?
Eh, Allah ya nufa.
To, alhamdulillah. Na ji daɗin dawowarka.
Na'am.
Kuma shawara duk iya shawara an yi.
To.
Dama wanda iso ya ɗan lalata labarin wani yaro ne ban san shi ba ma aka kawo shi wai ba farawa.
Ayya.
To ni ba gani nake ba, amma sai aka kwatanta tafiyarsa wai yana tafiya kamar zai yi kwai. Na ce Murjanatu ba layinka ba ne ba farawa, ka tafi. To Allah da ikonsa sai Allah ya shigo da kai. To mun yi shawara. Ko ba haka ba kuma Murjanatu ba zan ce ba zan baka ita ba. Ko da na batta ban aurar da ita ba dan kyanta da nake gani wata ran kyan zai zube.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaji. Kuma hanzari ba gudu ba. Zan baka Murjanatu, amma menene ni abin da zaka mun sai ka mun alkawari, kuma farin alkawari ba baki ba. Kar ka mun alkawarin mutanen arewa. Ehe.
Watan baba, duk abin da kake so to matuƙar bai fi ƙarfi na ba, na yi alƙawarin cewar zan maka shi.
To, ni a rayuwata ka san menene burina? In ga idona ya buɗu, ina ɗaukan alƙur'ani mai girma na karanta, in rufe na ajiye, duk inda na buɗo na san wace sura na buɗo. To idan na samu haka an gama min komai a rayuwa.
Ko ba haka ba, dan ni tsohon gardi ne, ba na so in zauna ba tilawa. Akwai tilawar a kai, amma za ka buɗe baki ka fassara shi ya fi daɗi.
A in dai dan wannan ne, to lalle ta kwana gidan sauƙi, saboda dama kamar yadda na gaya maka zan kai ka Turai a buɗe maka idonka, domin akwai wani abokina likita ne a Turai, so zan haɗa ka da shi insha Allah, kuma za a aiki kuma za a dace.
To ai sai mu tafi yanzu Alhaji.
A'a, ai kamar yadda na gaya maka sai an yi aure, bayan an yi aure mu muka tare, kai kuma sai a wuce da kai asibiti.
Ɗan Alhaji, bikin zamanin nan duk lalacewarsa za a kashe 200,000 ko 300. Yanzu ina na ga wannan kuɗi da zan sa a yi biki?
Baba, kuɗi ba matsala ba ne, ai ni ko yaushe ina yawo da kuɗi. In dai kuɗi ba su fi miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 ba, insha Allah za a yi ko a yanzu ne ma.
Miliyan 1, miliyan 2 a auren Murjanatu. Allah ka nuna mana wannan rana. Allah ka nuna mana wannan rana. To, ɗan Alhaji, yanzu ai sai a yi ƙoƙari a ɗaura aure.
Ai baba, ina jin kamar baka ji abin da nake faɗa ba. Zan je gida in sanar da magabata na, in yi so sai su zo sai a gama duk abin da ya kamata a gama.
Ah, bayan waɗanda na gani jiya?
Dama ka san su ne?
Ƙwarai kuwa, jiya da yamma ba ka bani suna gansu ba?
Babu komai insha Allah.
Yawwa.
Za a yi abin da duk ya kamata.
To ni tunani na kar ƴan uwanka su zuga ka su ce za ka auri 'yar makaho, ka san duniya.
Ai baba babu wannan, saboda bayan iyayena ni ne babba a gida, to babu wanda zai iya zuga ni in fasa wannan auren.
Ƙwarai kuwa, ni ne na san kai ne babba kuwa. Ai ni tun jiya ka nuna min babba ne kai. To an gama.
To, ni zan tafi, amma kafin nan ya kamata in baka wasu kuɗi kaɗan riƙe a hannunka yadda za ka ɗan rage wasu ɗan hidindimu.
Ya? Ɗawainiya. A'a.
To, ga wannan.
Ya? Na Alhaji.
Na'am.
Wannan manyan 'yan uwan ne har da kawunai a ciki.
Ba komai.
Amma yana ga a kudu ka girma. Don mutanenmu na arewa ba sa cika wannan alkawarin, ka haɗa jihohin arewa kaf. Tunda ba mai maka wannan alkawarin sai mutumin da ya girma a kudu. Kai,
Ai abin da yake damu mu shugabanci ne yake damu ko yaushe alƙawari ai ta maka shi amma ba cikawa.
babu, babu, babu. Wani lokaci fa na je ƙogere bakunta.
Eh.
Kwana 2 zan yi, amma da aka karrama ni da ne kwana 9. Yau, kulwa! Kulwa!
Na'am.
Kulwa! Kulwa! Kulwa!
Na'am.
Haba!
Bismillah.
Kamar mai wankan jego.
Ina cikin ɗaki ne.
Murja! Murja!
Na'am.
Haba!
Gani malam.
Murja na tu!
Na'am baba.
Haba! Haba! Sai ka ce mai talla maganin ƙwari sai na ihu ku ji? Ido ya yi kusa ya samu.
To.
Allah ya yi wa yaron nan albarka ɗan Alhaji.
Amin.
Ya yi magana da Turai, akwai abokinsa likita. Za a tafi da ni a mun aikin ido bayan biki.
Da Ubangiji Allah ya saka shi ya fi alheri.
To saboda haka, Murjanatu, zan baki 2,000. Saboda kunun aya da zaki da zoɓo wanda zaki raba wa ƙawayenki. Kulwa, a matsayinki na uwar gida sarautar mata.
Gata.
Uwar gida sarautar mata, an ba ku ba gida. Na gama tunani na dole a baki kuɗin da zaki hidima, zan baki 5,000. Ko ba haka ba a sai cingan saboda wani abu da zaki raba a ƙawayenki. Ɗan Ladi mai kalangu wanda yake waƙan yare gaja, zan ba shi 50,000. Ana ɗaura aure ya sauke kalangu a fara yare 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 gaja murja.
Yanzu malam tsakani da Allah jiya yaron nan ya zo ya ɗauki 100,000 ya baka. Yau ya zo ya ɗauki 200,000 ya baka. Amma ka rasa abin da za ka ba mu a cikin gidan nan, ita ka bata 2,000, ni ka bani 5,000, ka yi adalci kenan a rayuwarka?
Haka ne niya. Kuma na isa, ni ne alkalin gidan nan, ni ne ɗan sandan gidan nan, ni ne gwamnan gidan nan, ni ne sarkin gidan nan, ni ne kansilan gidan nan, ni ne mai ba da umarni a gidan nan, dole kuma a bi. Kulwa, baki san ciwon kuɗi ba.
Na'am.
Kawai dan an ba da 100,000 shekaran jiya an ba 200, ke kin sa wa ido, kin sa idonki akan kuɗin nan. To idan na tafi turan aka yi aikin idon, In kuɗin suka ragu, in na dawo ba ƙaruwar mu ba ne? Idan na samu wata danƙararriyar mace, in na zo na miki kishiya na auro a gidan, ba za ta taimake ki ba ne da ɗawainiyar gidan nan?
Malam, yanzu kai tsakani da Allah. Yanzu da ka lala 50,000 ɗin nan ka bani in sai mata kayan ɗaki a je a jera mata a cikin ɗaki. Shine za ka ɗauko wani wai mai kalangu ka bashi 50,000, ni ka ɗau 5,000 ka bani, ita ka ɗauki 2,000 ka bata, sannan kuma ka zo ka ɗauko wai ni za ka wa kishiya. Ka dubi tsaba ido na ka ce wani za ka min kishiya, wani wai ta zo ta taimaka min. Da me nake yi a cikin gidan? Wani aiki kake ban na wahala a cikin gidan? Baranta za ka ce a zo a taimaka mini, ko kuma wannan ita ba za ta taimaka min ba kafin a kau da ita. Eh? Amma wallahi ba ko kanka adalci ba a rayuwa, na rantsi da Allah.
Ya?
To Ubangiji Allah na roƙe ka, idan ka tafi Ingila ɗin nan za a je a maka aikin ido, Ubangiji Allah ya sa kwayan idon ka ta tsiyaye. Kada ka sake gani daga nan har duniya ta tashi, har ya mace kulu wallahi. Mamurja ƙyale ni, wannan mutumin da yake gani da Allah ya naka sashi ya mai da shi haka baya gani, wallahi wannan mutumin da yana gani ban san abin da zai kulla ba a cikin garin nan.
Kulwa. To Umma Hauwa.
Ai ba zancen haka ba ne.
A'a, Umma Hauwa, kin yi baki zai kama ni. Allah sarki Umma Hauwa. Ina Murja. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Albasa ba ta harin ruwa ba wallahi, da kin gaji uwarki da kin sha wahala.
Haba Murja, haba Murja, ba za ji da makantar da Allah ya bashi ba? Sai ni zai riƙa zalunta, i zalunce ki, i zalunce ni, da baki samo yaron ba, saboda Allah ya zo a baki wannan kuɗin? A bashi wannan kuɗin ya tsaya yana tsalle yana bar ɗauko wani mai kalangu ɗan nanaye?
Kulwa.
Ina jin ka.
Mijinki ne ni.
Mijina?
Wallahi tallahi aljanna ki tana kafa ta, an na take kin taku. Allah ki mai da hankalinki.
Sai aka ce ka zaluncan, sai aka ce ka zaluncan.
Mama, haƙuri kin ji, dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Haba Murja.
Wallah. Kin ga Murjanatu, wannan lokacin da muke ciki da ni da ki lokaci ne na farin ciki. Bai kamata ki bar damuwa ta riga ziyartar ki a wannan halin ba.
Annuri na, ba na son abin da zan kuntatar maka ko in sa ka cikin damuwa. Amma ba abu abin da yake damuna. Dama ina cin abinci ne, shi ne ya je ɗan shiga ido ne. Amma ba komai.
Kin ga a tunanina idan akwai wani mutum da ya kamata ki faɗa wa damuwarsa, ni ne ya kamata ki faɗawa. Amma me yasa kike ƙoƙarin ɓoye min?
Ka yafe ni Annuri na. Na shiga tunani ne, shi ne ya sanadiyar zubar da hawaye na. Annuri na, ina tausaya wa iyayena a halin da suke ciki. Iyayena sun haife ni a cikin mugun talauci. A haka muka taso. Ta sanadiyya ta Allah ya sassautar mana da abin. A sanadiyya ta abin ya musu sauƙi. Amma sai ga shi a yau, ni ina cikin gidan da iyayena ko kusa ba su su yi da shi ba. Ina cin abincin da ya fi ƙarfinmu. Sannan kuma ina sa kayan da iyayena ba su isa su sa ba. Wannan kaɗai shi ne abin da yake sa ni kuka, ba wani abu ba.
Kin ga Murjanatu, in dai wannan ne ki daina ɓata ranki akan wannan. Zan yi duk abin da ya kamata in yi domin in ga na faranta miki rai. Wannan abu ne ya kamata a ce na yi tuntuni kafin yanzu. Akwai wanda yake kula min da harkar gine-gine na, zan je in sa ya duba gidanku. A sake gina muku wani a ƙasa da sati 2, sannan a tanadar musu da kayan abincin da zai ishe su. Akan wannan da Allah kar ki sake ɓata ranki. Na san kina ƙoƙarin ki buɗe bakin ki ne ki mun godiya. To ban da buƙata. Kar ki gode min. Na yi wani abu ne da ya kamata a ce na yi tuntuni. Bari in je waje ana jira na.
Sai ka dawo.
Kin ga ya kamata ki so yake kammala abincin nan saboda kin ga yanzu an ci kira ni a waya jirgin su baba ya sauka. Zan je airport in ɗauko shi. Kar a ɓata lokaci don Allah.
Gaskiya ne. To ai ni maganar ka ita ce umarni na. Yanzu dai Annuri na?
Na'am.
Ka kawo kanka in saka maka hula.
A'a, ni yanzu dan Allah kullum ban wuce a samun hula ba.
Har yanzu.
Allah? To shi kenan, ya zan yi?
Ka kafa.
Wai cuge. Na kyau?
Ka duba mana. A'a, nan fa.
Na madubin yake. Au, ashe ki ce madubin ma ban sani ba.
Baka sani ba?
Oh, na tuna, na manta ne. To shikenan, na yi kyau ko? To baran ji. Da Allah ki hanzarta.
To sai ka dawo. To Allah ya kiyaye.
Amin. Ni bari in je da Allah, ana jira na ne, shi yasa ba zan ma iya tsaya bi abun nan ba a ciki.
To shikenan, ba matsala.
Eh.
Ni dai ba abin da zan ce maka illa in ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare min kai annabi.
Amin amin, sarkin godiya. Ke komai sai kin yi godiya. Yawwa, kin tuna min cewar likita ya yi bayanin cewar Allah ya kaura cewa irin hayaki haka irin na itace na kicin da kuma abu mai haske mai ɗaukar ido sosai har zuwa lokacin da zai yi mail kuma ya sanar da cewar ba komai, zai iya mu'amalantar waɗannan abubuwan da na gaya miki.
To shikenan, in na shiga zan sanar da shi in Allah ya yarda.
Da Allah kar ki manta.
To na gode. In Allah to sai ka dawo.
Yawa, to sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Murjanatu baiwar Allah, Murjanatu ki gode Allah, abbanki bai da kyawun hali, sannan yana da sancin zali. Baba makaho, baba makaho, baba makaho, godewa Allah, godewa Allah, baba makaho.
Ras. Mai rai baya fita tsammani a duniya, in baka mutu ba za ka yi kallo. Yanzu wannan gida a ce duk nawa ne. Da ba ido he kama kama muke, ga ido yanzu ga harka ta samu duniya sabuwa. Kulwa! Ikon Allah. Kulwa! Kai! Ha, Allah wa yarinyar nan albarka. Kaji?
Malam.
Karfa a ce ba gidana na shigo ba. Ina kulwa?
Malam, to ai ni ce kuluwan.
Kulwa dai kulwa matata.
Ai malam, ni ban ji daɗin dawowarka ba. Na fi so in gama abinci na haɗa maka salad, sannan kuma ga shawarma ina haɗa maka, so nake dama sai na gama girki na in jera maka akan tebur ka zo ka zauna ka ci.
Murya dai ta kulwa ce, komai gashi nan murya ce, amma fuska da jiki ba nata ba ne. Saboda matata doguwa ce kuma fara ce, ga hanci, ga idanuwa, ga gashi, ga kwalliya. Amma ke a takure kamar bandar kwado. Ai kin san kwado sha wuta haka yake ya cure ya haɗe. Yanzu saboda Allah ke yanzu a ce ke ce matar gidan nan, tashe zan yi da ke?
Haba malam. Yanzu dan Allah da wannan cin mutuncin kuma ka dawo? Ina murna idanuwanka sun buɗu. Za mu zo mai rayuwar mu, amma saboda Allah da annabi ya sa ka riga gaya min haka, ka riƙa cewa wacce ta haifi Murjanatu. Murjanatu ai ni na haife ta, kowa ya ga Murjanatu ai ya ga kamata saboda Allah. Ai daman haka nake malam.
Ke ce matar ta kuwa? Matata na gaya miki fara ce doguwa. Ko kina magana ke ce matata, ta ina kika zama matata? Ta ina? Matata fara ce doguwa. Saboda haka ba abin da ya shafe ki da matata. Kulluwa muryar tata ce, amma surar ba ke bace.
Wai buɗewar idan nan naka da kuma cin mutunci ya buɗe idan naka saboda Allah, wallahi ni ce. Yaya za kai min haka ne ko kuma gamo kai ne?
Saboda haka ki yi haƙuri da Allah. In kuma kina so in je shari'a da ke sai mu tafi. Wallahi tallahi kotu zan kai ki. Sai in kai ki kotun koli, daga ita sai Allah isa. In ce wata daganta kawai a gida. To ke ba kalar gidan ba ne.
Haba malam. Wai kuma yanzu kala buɗe idan naka da cin mutunci ta zo saboda Allah? Haba.
An shirya masallaci domin a yi sallah, hotel don a sha ruwa, daji an yi shi dan soja.
Baba makaho gode wa Allah, amma bayi jin tsoron rabba. Alkhairi ne hakan watakila, sai dai bayi jin tsoron rabba.
Mutanen nan sun san ƙwallo. Ƙwallo sai nasara.
In ka ki ko ka faɗa lala, amma bayi jin tsoron rabba.
A? A? Zai sha bol ɗin nan fa.
Gani yake hakan san babu illa, sai dai bayi jin tsoron rabba.
Gol! Wallahi tallahi ya sha. Ikon Allah. To zai shafa.
Malam. Malam. Haba malam. Malam, kana ganin likita fa ya hana kallon TV fa saboda Allah. Saboda wannan hasken. Amma yanzu ka zo ka ƙura wa TV ido. Yanzu ba ka tsoron saboda Allah wata matsala ta ƙara faruwa a idon nan naka?
Dan Allah dan Annabi, ke ina ruwanki da ni? Dan Allah dan Annabi, me matsalar ki da ni? Ki kiyaye ni, ba ruwanki da ni.
A'a, ba na ce ka kalla ba ne ba. Hasken ne ai ba a so ka kalla. Amma yanzu abin da nake so da ka tashi ka je ka kwanta don Allah.
Yawwa, yawwa, yawwa. Zai shafa, zai sha, zai sha. Ha ha. Ego ya sha. Wallahi tallahi ya sha.
Malam.
Yake.
Malam.
Biko na kika zo ne ko me?
Ba wai zancen biko ba ne ko wani abu. Na ga dare ne yayi ko?
Na ce ki fita harkata, wallahi tallahi zan saba miki. Zan saba miki na ce. Ya kike zuwa kike shiga rayuwata ne? Gol 2-0. Alhamdulillah. An ba ka da kuɗi ka shiga uku. Kulwa. Kulwa. Ta ce kin ci naki naman ne?
A'a, ban ci bana mana ajiye ne ce sai ka zo sai mu ci tare.
Kin san dai ba zan ci da ke ba. Sai dai in ci in rage miki.
Ba komai ai.
Kuma ni ba wannan ba ma. Ni ɗakuna nawa ne a gidan nan?
Ɗaki uku ne ai.
To zan auro mata biyu. Kayanki kuma ina buƙatar ki tattare ki sa a sto saboda an ce babba juju ne. Ko ba haka ba? Dan ba zan auro yara 'yan shila 'yan bana bakwai su zo su guga jigida da ke ba, ki kashe mun aure. Saboda haka ina buƙatar ɗakin nan, ina fata dai na muke adalci.
To, ba komai.
To dan saboda kin ga kin riga kin tsufa, kuma a zo gidan nan a ga kalar gidan nan, a ga kalar yara, a ga kalar ki bai ba, saboda haka ki yi haƙuri ki kwashe kayan ki.
To malam, yanzu kake so in kwashi kayana ko kuma sai da safin Allah ya kai?
Ya sai an jima, yanzu ba an yi kusan kiran sallah ba?
Haka ne, an yi kusan kiran sallah.
To kan kiran sallah ki ɗebe mana.
An gama.
Har kina da zaɓi ne ba sai abin da in ce ba? Mun duba agogo. Saura kwata.
Alkhairi ne hakan watakila, sai dai bayi jin
Kin gamsu?
Na gamsu, an gama.
ba. In ka ki ko ka faɗa jalala, amma bayi jin tsoron rabba.
An gama insha Allah. Allah ya kasu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Gani yake hakan san babu illa, sai dai bayi jin tsoron rabba.
To, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai komai mai kowa. Shi ne Ubangijin da in ya ga dama zai azurta ka yau, gobe kuma in ya ga dama ya ƙwace abin da ya baka. A kullum dole mu masa godiya, kuma duk inda muka zauna mu yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati dubu, kowa darajarsa yake ci. Ina Farida?
A'a, Alhaji.
Allah ya kawo mu rana, yau girkin ki ce, ke ce mace ta biyu a gidan nan. Kuma duk hasadan mutum da gayansa, ko kwankwanci milantikata ne wanda ya kawo gaye a duniya, baturen Ingila, in ya ganki ya san kin kai mace. Ina Fauziya?
Gani.
Ke ce ta biyu, ta uku kai, daga ita sai ke a girki. Ko lata mangashka ne ba za ta nuna miki da murya ba, in kika yi magana har makogoro na in ke ji yana sanyi. Saboda haka daga ta karɓi girki sai ke.
Ko ba haka ba? Ina Kulwa?
Na?
Ke ce uwar gida. Ko ba haka ba? Abin da nake so, zo mu zauna, zo mu saba. A matsayinki na uwar gida, ki riƙe girmanki.
Haka ne ma.
Ki tattara shi, ki tattalin mutuncinki, ki ɗaure shi a kunkuminki.
Shi kenan. Allah ya taya mu riƙo.
Ku kuma ku mata biyayya a matsayinku na ƙannanta. Kuma ƙanne ne. Kuna ji na? Saboda haka duk abin da yaran nan suka ce suna buƙata, dole a yi musu.
Ka san fa ni yar hutu ce, a gidanmu ba a wahalar da ni sosai, so ka sama mini yar aiki.
Ah to, wannan ya zo halin sauƙi, ko ba haka ba? Kulwa, yanzu tun da yara ne a ƙarƙashin ki, ɗan aikace aikacen nan ko da irin sharan nan, wani dafa indomi, ko walle kin san ni ma abocin jollof ne, sai ki karɓi aikin ki ci gaba da yi kafin har Allah ya sa su gane, saboda fata jikinsu ta gyaru.
Tabɗija. Ake kin kawo da sauƙi, ni kuma duk abin da na nema a gidan mu shi ake yi mini babu musu. Don haka na zo gidan mijina ai miƙe ƙafafuna zan yi haka.
Dobul ta bature ƙara miki za a yi.
Haba malam. Ni zan musu girki? Malam, ka duba fa ka gani fa. Yanda suke da haƙi a kanka, kake da haƙi a kansu, ni ma fa haka nake da haƙi a kanka, kake da haƙi a kaina. Ni zan zauna saboda Allah malam in tsaya in ce zan musu girki wa'annan yaran 'ya'yan ciki na?
Ke, ki rufe min baki. Ina yi bari na bari. Ni nake da iko a kanki, ni nake da iko a kansu. Dole na sa doka kuma dole ki bi. Idan ba za ki iya ba, zan kira masu akori kura ga sunan a tasha su zo su faka su loda miki kayanki. Ke ni fa bari in gaya miki, wannan yan matan wallahi tallahi ba zan yi yaran da ko babu lantarki za su haska gidan nan.
Shikenan ya wuce.
Ki duba su fa, ko kin ga sun yi kalar wahala.
Ah, dan Allah dube ki fa. Ni in ban da abin kama ni ban san ina ma ka kwaso ni ba, dan Allah dube ta fa.
Yanzu dan Allah malam ka dubi 'ya'yan ciki na. Su tsaya su dinga gaya min magana kuma duk kai ka jawo mani.
Wai barin tambaye ki, ni yayi baya wucewa ne? Eh, yayi baya wucewa ne?
Idan ma ya wuce yana dawowa.
Eh, ba a yi Nokia ba, yayinta bai wuce ba, ba a te Kano ba, yayinta bai wuce ba, ba a yi waye waye ba. To haka mace take, yayinki ya wuce, saboda haka kin zama scrap a gidan nan.
Gani yake hakan san babu illa, sai dai bayi jin tsoron rabba. Baba makaho murja gare ka, kyauta ta rubuce kuma amana.
Yarinya an samu wajen hutu. Murjana da an shiga daula. Ikon Allah. Ye?
Baba.
To kuɗin ne?
Eh, nan 200,000 ne. Amma baba 200,000 tiyata za a mata ko kuwa?
Amma fa kin san abin da yake yawo a kundin ta har yanzu ba a gane menene ba, kuma ba ni na rubuta maganin nan ba. Kaya yayi tsada yanzu, sirinji ma sai ƙwaya ɗaya kai 600. Ke kina kokonto cutar ki zan yi, ni fa mahaifinki ne. Ita mara lafiyar nan gyatumar ki ne. Ko ai Allah ya rufe asiri ma da aka tsaya 200. Allah yanzu irin wannan sai ka jin aka ce sai waje za a fita da ita a mata da shan koda fa nawa za a ci? Ai ba a san me ba, likitoci sun rubuto 200, ai haƙuri a ba su 200. A'a, riƙe kuɗin ki ba.
Ya haƙuri don Allah baba, ni ba haka nake nufi.
Ai ba wani abu ba ne, ba za mu faɗa ba, ai ke ƴata ne, ki riƙe kuɗin ki. In na tafi gida sai in ce to Kulwa ki shirya ki mutu, yarki Murjana ta ce ba za ta iya ba da 200 ba akan aiki.
A'a ya haƙuri. Ga kuɗin a kai a mata aikin, Allah ya ba ta lafiya.
Yawwa.
Ni ma idan mijina ya dawo zan zo.
Mijinki ya daki dai ina?
Gaishe ki.
Yaushe aka yi auren da ake fara fice-fice? Ki murtsike auren ki tona mana asiri, Allah ya rufa miki asiri, ki zaman ki, aljannar ki tana ƙarƙashin mijinki. Na zo kuma kin ba da kuɗi, sako ya tafi.
Haba baba, mahaifiyata ce fa ba lafiya.
Ga saƙon kin bayar, ni ba mahaifinki ba ne, ba ni ne mai jinyar ta ban kika je goyon ta zaki. Ba na so ina magana kina magana, ki mai da hankalinki dai. Haba.
Ka ce ina gaishe ta, ina mata Allah ya sauwaƙe.
To Allah miki albarka. Ki zauna ki da'a, ki bi aurenki. Ki bi aurenki fa. To.
Allah ya ba ta lafiya. Ina gaishe ta.
Baba makaho murja gare ka, kyauta ta rubuce kuma amana.
Kudu ta zama iri ɗaya. Saboda haka ina son ga wace ce tafi iya rawa. Zan ajiye 20,000, duk wanda tafi iya rawa 10,000 za ta ɗauka. Kuɗi ma a ɗakin ku duk akwai, ba ku san inda suke ba, na ɓoye. Rawa za ku tsaya ku cashe. Lokacin da nake yaro na yi rawa. Allah, saboda haka zan kunna an ga wa tafi wata iya rawa.
Oh, ke kuma fa me ya kawo ki nan? A'a, ba na ce ki wanke min ina wai ina ba ne, me ya kawo ki nan gurin? Kin wanke ne? Oh.
To me?
Kaina ciwo yake, don Allah ka bani kuɗi a siyo min magani.
Maganin nawa za ki siya?
Wani ₦20.
To ba ni da canji.
A'a, a cikin kuɗin da na baki kika yo cefa ne ba akwai canji ba, babu ₦50 ne a ciki?
Akwai naira.
To ki je ki ɗauka a ciki.
Ba ni da canji, in kina son kuɗi ki shiga rawa.
Shikenan.
Ah, ai wannan sai.
Yawwa, rariya muke rariya muke ji ta yi daɗi in kina so.
Sai yara sabon
A'a, sai kai yaro da sai yara.
Ba ki da kunya ai. Raki? Sai raki ya baki 10,000 wallahi. Yau fa abin fa yayi wuya. Babu ko da nan.
Wai, ce yau babu zumunci.
To, amma dai an samu wani. An samu totalin.
A hayye alo tsiya alo danja is pity wulaƙanci wallahi.
A bakin biya kuma izbiti walakanci a gabana, me ya faru haka?
Sarƙar gold da na siya zan yi maka ado ita ce aka sace, na duba na duba ban ganta ba.
Tab! Ashe za a sace ni a gidan dai za a saci kayan ki.
To a fito min da sarƙa ta kawai.
Ke, wa ya sace mata sarƙa?
Ai ta san wacce za ta sace.
Kulwa!
Na?
Zo. Yi haƙuri, yi haƙuri.
Sanda zuwa malam.
Yawwa.
An da lafiya.
Lafiya. An ɗan yi wani ƙaramin munafurci ne.
Me ya faru?
Sarƙar yarinyar nan aka ɗauke.
Kan wancan ga sarƙar na auyenta, ga ta nan a wuyanta.
Wace irin sarƙa?
Ga ta nan a wuyanki?
Wannan?
Eh.
To ai ni Fauziya ce ta bani ita. Dan kunnanta ma yana nan.
To dakata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ji min munafincin mata salon kin.
Ɗauka a gidan nan. In dai naku ne, daga ₦1 zuwa miliyan 1 kowa ta yi magana zan biya. Duk abin da zo mana, zo zo mana.
Murjanatu, lafiya dai?
Ba lafiya.
Me faru?
Wani mafarki ne yau.
Amma kin adda kafin ki kwanta kuwa?
Na yi.
Kin ga idan ma kin manta biki ba, da Allah idan zaki kwanta ki ringa yin addu'a saboda irin wannan mafarki mafarki.
Wallahi na yi. Annabi na. Da Allah da annabi gobe ka taimake ni ka ina so in je.
Ina. Wallahi an same ni da mai gida. Oga kwata-kwata daga kai ƙarshen zance ya ƙare, an samu HIV. Wato cuta mai karya garkuwar jiki, wallahi an same ni da ita.
Me karya garkuwar talaka dai.
Ya?
To shi ne kake kuka don ka kamu da cuta mai karya garkuwar jiki?
Yanzu gashi dole hankali na ya tashi ne kuka. Gashi na karya dokar likita, ba na gani da rana. Ga kanjamo ya zo ya riƙe ni. Ya zan yi da wannan matsala? Ya zan yi dan Allah?
Cuta mai karya garkuwar jiki ya kai ne bakonta.
Ni ne bakonta kamar yaya?
To ai kuɗin tsamiya dole a same shi da tsami. Ai ka san inda ka auro mu. Ko da mai yan tayancin dukiya ne idan ta kare mu kara gaba. Kanjamau kuwa tamkar maganin mura haka na ɗauke shi.
To mun gamu ai. Za ku wuce ni ma in wuce.
Kaga tunda dukiya ta kare dan kan takardar sakina. Idan kuma ba za ka bani ba to alƙali zai amsa mini.
Ko leda ba za a baki ba balle takarda. Wallahi tallahi, ai yanda kuka make ni sai dai mu maku gaba ɗaya.
Ke kin ɗauki kanki ma matar aure din har zaki tsaya karɓan takarda. Kaga tafiya ta ai fama da cutar HIV ya fi.
Ai ke ba ƙashin arziki dama a jikinki. Ba ki da ruwan arziki.
Kaga idan har ka gama jimamin naka, ka aiko min da takardar saki na idan ka gani, ka san inda ka aure.
Ai ba zan ƙara aure a Ogere ba wallahi, wannan zo arewa na aura ko ma mutuwa zan yi aure a gari.
Ai Murjanatu, Murjanatu, Murjanatu baiwar Allah ce.
Farko wahala, tsakiya daɗi, ƙarshe wuya.
Ta gashi makaho ne amma bayin tsoron rabba. Mahaifinta kaskantacce ne amma bayi jin tsoron rabba. Mahaifinta gashi musaki ne sai dai bayi jin tsoron rabba. Buri na kuɗi ko ya ne amma bayi jin tsoron rabba. San baya tunanin zai ƙone.